Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, zai bayyana yadda aljanna take jiran mai kawar da abin cutarwa daga hanya. Can daga rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bamfai kuma, za ku ji yadda rundunar ta tabbatar da mutuwar wasu ɓarayin mutane da suka gamu da fushin mazauna wani ƙauye a nan jihar Kano, har ma kuma suka yi musu rajamu. A wani salo na ɗaukaka bayan mutuwa kuwa, za mu kawo muku yadda aka gudanar da bikin binne tsohon shugaban sojojin ƙasar nan da ma yadda shugaban ƙasa ya karrama gawarsa da wata dunƙumemiyar kyauta wadda kuɗi baya siyanta. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Dawakan fama shadara, tilas mu buga musu tambura. Masu gida kun gagara, kun fi su iyawa sun sani.
Ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars bisa jagorancin Rabi Abdullahi Kawo na kira ga magoya bayan ƙungiyar da su fito cikin nutsuwa ranar Lahadi 17 ga watan nan na Nuwamba domin goya 'yan wasan ƙungiyar da ƙungiyar baki ɗaya baya a wasan da ƙungiyar za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland da ta zo daga jihar Imo a ci gaba da gasar Premier ta ƙasa ta shekarar 2024 zuwa 2025 a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a nan cikin birnin Kano. Ƙungiyar na roƙon dukkanin magoya bayan ta da su kiyaye yin duk wani abu da zai zubar da mutuncin ƙungiyar da jihar Kano baki ɗaya. Ƙungiyar na yaba 'yan wasan ƙungiyar dangane da ƙoƙarin da suke yi a kakar wasan ta bana. Hakanan kuma ƙungiyar na godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf dangane da yadda gwamnatinsa ta gyara filin wasa na Sani Abacha. Da fatan Allah ya ci gaba da bai ƙungiyar ta Kano Pillars nasara a sauran wasannin da ke gabanta. Sanarwa daga shugabannin ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta hannun shugaba Rabi Abdullahi Kawo.
Masu gida kun gagara, kun fi su iyawa sun sani.
Muna siyar da kujerar katifa ga wanda ke ƙaunar hutu. Muna da soso don kafinta da ke kujeru don hutu. Uniform muke kullum mu ne ba mu yin ta shiga burtu. Dan uwa daure daure ba ni san ka da babatu. In ka tashi ka nemi katifar Uniform ta yi marana. Uniform Madika Losa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform mai sanya kwafa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta asibiti.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta student.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform ta ciwon baya.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Gaskiyar mu da ingancin mu shi yasa in ya muka suna.
Uniform kike kullum ke ce ina katifa bayan ke. Maza da mata ku nemi katifar Uniform, ita ta suna.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana yadda aljanna take jiran mai kawar da abin cutarwa daga hanya. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Idan muka duba hadisin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya karɓo wanda Muslim ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Hakika na ga wani mutum yana watayawa a aljanna inda yake so, saboda wani reshen bishiya da ya sare shi a kan hanya, saboda ya kasance yana cutar da mutane." Allah ka ba mu ikon daina zuba abin da zai cutar da mutane a hanyar su, domin kada la'anar mutane ta kai mu ga azabar lahira. Sannan ka ba mu ikon kawar da abin da muka tarar wasu sun ajiye a kan hanya yana cutar da jama'a, don mu zama 'yan aljanna. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace, da yake kuma Juma'a ce, wakilin Taska Aminu Ibrahim Sheka ya shirya tsaf domin kawo mana fassarar huɗubar da masallatan Juma'a da dama suka gudanar a nan jihar Kano.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga masallacin Juma'a na Murtala Muhammad, wanda babban liman masallacin Malam Kabir Badamasi Dan Taura ke jagoranta, har ma ya gina hudubarsa mai taken gujewa daga aikata munanan ayyuka, wanda ya shawarci al'umma da mu yi ƙoƙari gun yin kyawawan ayyuka a cikin rayuwarmu da muke gudanar da ita a gidan duniya, wanda za su kai mu ga tudun mun tsira kafin zuwa ranar da za mu yi bankwana da ita.
Nasiha mu ji tsoron Allah, mai aiki da umarnin Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya kai huɗu tamu tana gargaɗi akan barin miyagun ayyuka da yin ƙoƙari wajen kyawawan aiki, kuma tana nuna mana cewa muhimmancin wato ainihin tuba da kuma barin ayyuka munana, a cewa bala'i baya sauka sai da zunubi, kuma ba a yayewa sai da tuba. Saboda haka yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu ci gaba da tuba da istighfari da komawa ga Allah da kuma bin umarnin Allah da na manzansa, abin da aka ce miye miye, da kuma hannuwa da bin umarnin Allah, abin da yake kar a yi a bari, haka abin da manzon Allah yake kar a yi shi ma kada a yi. Sannan mu tsaya akan hanya madaidaiciya, ko mu tsaya da addu'a dangane da halaye da muke ciki. Yin addu'a shine Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye mana, ya duba mu, ya ba mu kariya daga duk abin da muke gudu da sharri, kuma ya ba mu alheri daga abin da muke nema na alheri.
Daga can masallacin Juma'a na Ibadur Rahman kuwa, wanda ke unguwar Sabuwar Mandawari a yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda Gwani Tasu Ilyasu yake jagoranta, har ma ya gina tasa hudubar akan abin da ya shafi halin da muke ciki a halin yanzu na matsin rayuwar da ake fuskanta, wanda ya ce yana da kyau mu yi karatun ta nutsu dangane da irin ayyukan da muke yi da mu ƙoƙari gun gyara inda gyaran yake, domin ta haka ne abubuwa za su yi sauƙi na rayuwar da muke yi a wannan lokaci. Da ƙarshe malaman sun shawarci al'umma da su yi ƙoƙari gun yin addu'o'i domin samun mafita daga halin da ake fuskanta a wannan lokaci. Mai rahoto Abidu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
Aminu, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya sa al'umma sun faɗaka da saƙonnin da huɗubobin ke ɗauke da su. Can daga rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai kuwa, kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya shaidawa Taska cewa mutanen nan biyu da rundunar 'yan sandan ta jihar Kano da haɗin gwiwar jami'an sa kai na bijilanti suka kama sun gamu da ajalinsu ne bayan da suka gamu da tutsin al'ummar garin da suka je domin garkuwa da wani bawan Allah ana zaune lafiya. Tun da farko dai, rahotanni can daga garin Ɗan Soshiya a kwanar Ɗan Gora sun bayyana yadda ake zargin matasan da suka haɗar da Haruna Abdulsalam da kuma abokin birminsa mai suna Mandi, kimanin ƙarfe 6 na magariba sakaliya suka yi dirar mikiya a gidan bawan Allahn da Allah ya kuɓutar mai suna Haruna Abubakar mai shekara 35 a duniya, domin dai su sace shi su kuma ɓoye shi domin karɓar kuɗin fansa. Sai dai kuma abinka da ƙarar kwana, bayan an yi tara-tara, al'umma suka taru taro irin na ɗaukar kan ɗaki ko kuma dukan kare, suka lakaɗawa masu garkuwar dukan kawo wuƙa, ƙarshe kuma sai gawarsu. Ko da yake dai kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ya shaidawa Taska cewa jami'ansu sun yi ƙoƙarin ceto rayuwar waɗancan masu garkuwa da mutane ta hanyar miƙa su asibiti bayan da suka fuskanci rajamin, sai dai kuma da zuwansu ne sai likitoci suka tabbatar da cewa fa tuni mai afkuwa ta riga ta afku. To wannan kenan. To da yake kuma masu azancin magana kan ce haihuwa wadar sarari, yayin da wasu cikin ma'aurata kan ji tsoron haihuwar 'ya'ya da yawa don gudun talauci, wasu kuwa neman haihuwar suke ruwa a jallo, ko da kuwa suna da tarin 'ya'ya. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso ya haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Ayarin rahotanni daga asibitin haihuwa na biyu mafi girma a birnin New York na ƙasar Amurka sun ayyana cewar da zarar an kammala bikin rantsar da sabuwar gwamnatin ƙasar Amurka, za su nemi gwamnatin Amerikan ta bayar da takardar shaidar yabo ga matar da a ganin su duk duniyar nan ba ta da ta biyu a bala'in haihuwa, ba tare da haihuwar na ba ta matsala ba tun daga goyon ciki zuwa sauka lafiya. Babban likitan asibitin karɓar haihuwa na United States of America, Dr. Jeremiah David, ya ce babu yadda aka iya.
Illa a sanya sunan uwar 'ya'yan a matsayin shugabar mata mafiya fama da naƙuda da kuma haihuwa innar dudu, biyo bayan ita ɗin sha'aninta cike yake da abubuwan ji a jimama. Ita dai Mrs. Christina Ovitok da yanzu haka ta haifi 'ya'ya 22, dukkan su laɓuɓai, 18 maza, huɗu kuma mata. Mai magana da yawun ministar harkokin mata da walwalar a America, John Travolta Jr., ya ce ɗaukar ciki da haihuwa wata bayan wata da matar ke yi ya janyo binciken da a ƙarshe aka gano mai jegon da ake zancen ita ɗin daban ce, biyo bayan ganowa da aka yi a sadda ta haifi ɗa na 22 a duniya. Dududu shekarunta a duniya ba su wuce 26 ba. Ƙwararru a fannin haihuwa a Amerika sun ce sha'anin haihuwar matar bata yaye ba take ƙara ƙunsa, sannan kuma uwa uba duk 'ya'yan ɗaya da ɗaya ta sambaɗo su duniya, in ji mai gidanta Antonio Philip. Sai dai ya ce a yanzu haka da yake bikin haifa masa ɗana 22 a duniya, asusunsa na banki ya fara rama bayan kashe fiye da dala 180,000 duk wata wajen siyan madara da kuma sallamar 'yan aikin reno. A nata ɓangaren, mai jego Christina ta ce ita fa ko a jikinta kuma tana so duk duniya a sani ba ta da burin da ya wuce kan tsufa ya riske ta ta haifi 'ya'ya 100 da cikinta. A ƙarshe ta ce tana da burin nan gaba in ta samu 'ya'ya masu yawa, tana da burin ta raɗa musu sunaye da kanta, musamman sunayen nan Olivia da Alpashiya da Lukman da Teresa da Mary da Jody da Hussein da Ahmed da Ali da Mohammed. Ragowar 'ya'yan da take da mafarkin ta haifa ta raɗa ma sunan su ne Hafiz da Aybin da kuma Christiana. Kaji fa mai sauraro, turƙa shi Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya ba mu ‘'ya'ya masu albarka. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugurin Salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.
Iyalan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da na Alhaji Ɗahiru Mangal ke gayyatar al'umma baki ɗaya zuwa shaida ɗaurin auren 'ya'yansu. Amarya Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Ihsan, da angonta Injiniya Fahad Ɗahiru Mangal. Za a ɗaura wannan aure a ranar Asabar 16 ga watan 11 shekarar 2024 miladiya, inda za a gudanar da ɗaurin auren a fadar mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Malam Muhammad Sanusi na biyu, da ƙarfe 11 na safe. Allah ya bayar da ikon halarta, amin summa amin. Wannan sanarwa ba a ɗauke wa kowa halartar ta ba. Mai gayyata, shugaban hukumar CRC na jihar Kano, Honorable Abdulshakur Yassar.
Tinubu ya fara saita ƙasa da hujja. Ga 'yan misalai kaɗan a gurin mahaja.
Sakataren ƙungiyar masu hada-hadar filaye da gidaje na karamar hukumar Fagge, wato Kafada, kazalika shugaban rukunin kamfanonin Sarkin Yaƙi Classical Estate Management da Ska Classical Engineering Services da Skajab Global Property Company, Alhaji Saminu Khalid Abdullahi, Sarkin Yaƙin Matasa, yake taya murna ga tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Yusuf Abdullahi Atafage, bisa rabauta da yi da kujerar minista wadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bashi. Godiya ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu bisa mutunta karamar hukumar Fagge da yayi. Haka godiya ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, da mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, da jagorori da shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da na ƙaramar hukumar Fagge da kuma kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Fagge. Duka Alhaji Saminu Khalid Abdullahi yana taya ku murna bisa zaɓo ɗan asalin ƙaramar hukumar Fagge, Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata Fage, aka bashi mukamin ƙaramin ministan gidaje da raya birane na tarayyar Najeriya. Kazalika shugaban rukunin kamfanonin Sarkin Yaƙi Classical Estate Management da Ska Classical Engineering Services da Skajab Global Property Company, Alhaji Saminu Khalid Abdullahi, yana addu'a Allah ya taya ka riko, ya yi maka jagora, Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata, kuma Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanka. Wannan saƙon tebur ne ga sabon minista Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata daga shugaban rukunin kamfanonin Sarkin Yaƙi Classical Estate Management da Ska Classical Engineering Services da Skajab Global Property Company, Alhaji Saminu Khalid Abdullahi, Sarkin Yaƙin Matasa.
Yaban gwani ya zama tilas mu yi shi.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano.
To a daidai lokacin da rundunar sojan ƙasar nan da ma sauran hukumomin tsaro ke ci gaba da alhinin mutuwar babban hafsan sojan ƙasar nan, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, da yammacin Juma'ar nan ce aka binne gawarsa a babban makwanci na Kiristoci da ke babban birnin tarayya Abuja. An da ya ƙaraso da gawar ta Lieutenant General Taoreed Lagbaja ne filin tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 12:15 na Alhamis ɗin nan a jirgin sojan saman ƙasar nan. Da sanyin safiyar Juma'ar nan ce kuma bayan gudanar da faretin bankwana ga gawar ta ɗan gwagwarmayar da aka shafe mintuna 70 ana fafatawa a wani salo na atisaye irin na ƙwarewa ta rawar soja, aka wuce da gawar zuwa babbar majami'a ta ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda aka saurari jawabai masu ratsa zuciya daga manyan fasto-fasto da fada-fada, kafin kuma daga bisani mai ɗakin shugaban ƙasa uwar gida Remi Bola Ahmad Tinubu ta gabatar da nata jawabin tare da yabon shugaban sojan, wanda ta ce ya kammala aiki cikin nasara ta hanyar ƙoƙarin kakkaɓe masu haifar da rashin tsaro a ƙasar nan. Da misalin ƙarfe 3 na yammacin wannan rana ce kuma aka isa da gawar marigayin ban makabartar Kiristocin da ke Abuja, inda kuma bayan bushe-bushe irin na al'ada bisa rakiyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ministan babbar birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, da misalin ƙarfe 4:41 aka binne gawar. Sai dai kuma ana binne gawar ce sai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cikin alhini ya karrama gawar Lieutenant General Taoreed Lagbaja da lambar girmamawa ta CFR a matsayin tukwici na irin yadda ya hidimtawa ƙasar nan har kuma ya cimma sa'i a bakin aiki. Yanzu haka dai manoman ƙungiyoyin Wofan sun bayyana farin cikinsu bisa yadda suke sayar da amfanin gonarsu da daraja sakamakon ilimin da suka samu na yadda ake noman yarjejeniya daga ƙungiyar Wofan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation. Wakilin Taska Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana wannan rahoto.
Ummi Yusuf Saya-Saya ta ce sai da suka samu buhu 60 na shinkafa a nomansu na bana, sannan ta faɗi yadda suke su sayar da kayan da suka noma da daraja.
Mai siya sai ya zo an tattauna da 'yan ƙungiya, sannan mu gaya mashi farashin yadda za mu siyar da wannan kayan. Wata ran ya ce ga inda yake so ya siya, mu kuma mu dage akan maga inda muke so ya siya. To amma saboda kyan kayan mu hakan nan shi zai siya inda muke so din. Saboda da ba haka muke siyarwa ba, ba mu da wayan sai da kaya, amma saboda zuwan wannan ƙungiya an koya mana yadda za mu yi mu sayar da kaya. Yanzu mu kware wanda za mu sayar da kaya, dillalan ma shayi mu suke ji, saboda duk inda mu tsara ba kamar nasu da za suke cutan mu ba, suna za su karɓi haka farashin. Da haka mun gode sosai.
Daga nan ne Maryam Suleiman Jamfalan ta yi nata bayanin.
To a gaskiya yanzu mun samu ci gaba a sakamakon da wannan suna zuwa masu siya suna siya a araha, ba ma samun komai, amma a yanzu mun samu ci gaba zuwan wannan ƙungiya na Wofan. Muna samun kamfanoni sakamakon ma in dillalan ne za su siya, za a zo da kilo a auna mana, ko muna bibiyar rediyoyi muna jin farashin ko ina ina yake sawwaƙa.
Saratu Abdulmumin Ɗanlawal ta ce a da dillalai suke yi wa wahala kafin su samu ilimin yadda ake daga Wofan.
Yanzu dai da muna ba dillalai sai yanda suka taya mana. To amma yanzu mun riga mun abin nan muna so dai saboda Hajiya Mama ta ɗaukaka mu akan wannan falala da ta buɗa mana, Allah ya ƙara buɗa mana akai. Muna gode mata kuma muna ƙara mata godiya. Yanzu kayan nan namu yanda muke sai da su da daraja ba irin da da dillalai suke mana wayo ba.
Daga nan ne Hafsat Ibrahim Gimbawa ta ce yanzu su har sikeli suke sawa su auna nauyin kayansu don ya zama ba cuta ba cutarwa.
Don kaga yanzu muna da sikelin da za mu dinga ɗaɗɗorawa kayan, mu ga yanayin nauyin kayanmu, yanayin yadda za mu sai da kayanmu. Amma a baya kawai mutum ne zai zo ya tsaya, idan ya zo ya tsaya kawai sai mu bashi kaya, kawai mu ba mu san wani sikeli ba, ba mu san wani ɗora kaya a sikeli ba, kawai bashi kaya muke sa sakai.
Allah ka ƙara fitowa da manoma yadda za su riƙa cin ribar nomansu ba a riƙa barin kura da shan bugu ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Ko da yake da tsaro na ɗaya daga cikin al'amuran da ke ciwa mahukunta da al'ummar mafiya yawan al'ummar ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Bisa hakan ce kuma ta sa Taska ta tuntuɓi masanin tsaron nan, Dr. Yahuza Getso, domin jin mahangarsu ta masana tsaro kan yadda za a samu maslahar matsalar tsaro a ƙasar nan. Ga dai tattaunawarsa da wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso.
To, abu na farko dai shine matsala na a gano menene asalin samuwarsu, abin da ake cewa wato a yi root cause analysis. Abu na biyu, a zamanantar da tsarin tsaro ta hanyar samar da cusa kuɗaɗe masu yawa, abin da ake cewa wato investment a fuskar abin da ya shafi kimiyyar zamani, wato a new technology. A inganta tsarin kula da lafiya da kuma haƙuƙuwan jami'an tsaro. Tsarin shari'a na Najeriya ya zama ya shiga halin je nayika. To, a yi ƙoƙari a dawo da tsarin shari'a kan layi ta yadda za a ɗauki matakin babu sani babu sabo akan wanda duk aka samu yana da hannu ko gudunmuwa cikin abin da yake faruwa. Abu na biyar, a samar da tsari wanda yake na sa ido, kaiwa da komo, wanda za a bi diddigin me yake faruwa, abin da ake kira wato monitoring, evaluation da assessment, tare da tabbatar da cewa an samu haɗaka da ƙasashen da suke maƙwabtaka da inda ake samun irin waɗannan 'yan ta'adda kowanne iri ne. Sannan abu na ƙarshe shine gwamnati ta dawo kan layi, domin gwamnatoci sun sauka da kan layi, don kullum kamar yadda nake faɗa, duk masu aikata laifi an san su, an san su wane ne, an san inda suke.
Da fatan dai saƙo ya je kunnuwan waɗanda ya dace, za kuma su ɗauki matakin da ya dace, ko a samu sassauci a matsalar tsaron da ke addabar ƙasar nan. A nan kuma da alama dai Bahaushe na wannan zamani ya sauka daga tsarin iyaye da kakanni a batun sutura da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Hakan ce kuma ta sa wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya haɗa mana wannan rahoto.
Wankin hula na yunkurin kai dare, inda Bahaushen da bai yadda da zama haka ba don yunkurin ganin ya dogara da kansa, inda a yanzu haka zaka ga Bahaushe ya zauna yana jiran a bashi, amma na da zaka ga bai yadda da wannan abun ba don gudun gori a wajen abokanai ko ma 'yan uwansa. Haka ta sa duk wahala aiki ko nauyin aiki zaka ga ya ɗauka yana yi, inda zaka ga yana sassaƙar turmi da hannunsa da kuma taɓarya don nemar wa kansa abun yi. Wasu ma har dutsen niƙa suke yi duk don dogaro da kai. Taska ta ji ta bakin wani shahararren malami daga tsangayar koyar da harshen Hausa, Dr. Babangida, inda ya bayyana mana.
A wancan lokacin zaka ga Hausawa da abincinsu su suke komai suke samar da shi, sannan tufafinsu shi kayan cikin gida su suke samar da shi, sana'o'insu na rayuwar yau da kullum su suke samar da shi, abubuwan da suka danganci ado da yaƙe-yaƙe da komai da komai duk su suke samar da abinsu. Akan abin da ya shafi kayayyakin da ake kawo daga waje, har abincin ma yanzu ka kula za ka tara nau'o'in abincin gaba ɗaya sun koma wanda ake kawo ma.
To ai dama Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bace. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, da fatan al'umma za su faɗaka. Cikin rahotonmu na saƙonni wanda ku masu saurare kuka saba turo mana, wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf.
Saƙonmu na farko ya fito daga hannun Abdulrashid Lawan, inda yake cewa au daman har ranar gauraye ake yi, to da fatan dai gaurayen sun ji daɗin wannan ranar da aka ware su kutun domin su. Saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Muhammad, inda take cewa shirin da ake yi mana akan sutura a gaskiya muna amfana da shi, saboda hakan na faruwa ga mata da yawa, da fatan matan za su faɗaka su gyara sanya suturar da suke fita da ita domin kada wata ran a ji kunya. Shi kuwa saƙon Ahmad Ibrahim cewa yake labaran da kuka yi akan wayar salula a gaskiya mun ji daɗin sa, domin kuwa ni ma wayar salula tana taimaka min wajen wasu kasuwancin nawa. Wannan saƙon cewa yake rahoton da kuka yi akan lafiya uwar jiki muna amfana, da fatan za a ci gaba da kawo mana. Sako daga Zainab Musa. Saƙon Ibrahim Sa'adu Kutama cewa yayi salam, muna karuwa da shirin Taska wadda aljanu ke ɗauka, Allah ya baki lafiya. Jinjina ga hukumar 'yan sandan Jihar Kano bisa kame ɗan sandan bogi, da fatan za a nemo abokan haɗin bakinsa don hukunta su. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Sakonmu na ƙarshe ya fito daga Rukayya Magaji Ahmad da Nasir Sunusi Ɗahiru, cewa suke Taskar Labarai muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya ƙara basira, amin. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai lambar turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Halima, sannu da ƙoƙari. Kafin mu karkare shirin, takardar wata baiwar Allah ce da ta shigo ɗakin Taska inda take neman tallafin ku bayan Allah domin da ya kai ɗanta asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa da ke Dawanau, wanda ta ce asibitin na buƙatar ₦50,000 domin dai siya masa magunguna bisa lalurar da ke damunsa. Ta ce kuma ƙarfinta ya ƙare, ba ta da hali. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Nura Isa Ado ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.